Ni idan Rabbi ya so za ya azurta ka. A kwana da yini idan Rabbi ya so za ya ɗaukaka ka. Kwana da yini idan lokaci ya yi za a haskaka ka. Ba mai tare maka arziki na ka, babu mai talauta ka. Kayo gaskiya lamarin ka, idan kayo za su tallafe ka. Kayo adalci a rayuwarka, kar kayo cutar kanka. Kwana da yini, kwana da yini, kwana da yini, kwana da yini, kwana da yini za ka yo arziki ba mai tokare ka. Kwana da yini. Kuma lokaci idan Rabu ya su sai kayi. Kwana da yini. Kuma zamani idan Rabu ya amince za ka yi. Kwana da yini. Idan lokacin ka yayi ba mai lafe ka. Ka yo adalci a rayuwarka.
Baba, za ta bi?
Ni za mu tafi.
Jin dai an daidaita magana.
Babu ruwanka. Ba daidaita ba kuma, sannan wannan ba hurumin ka ba ne.
Allah ya sauke.
Baba, sannu.
Kaga.
Da ka gani akwai duk yadda aka yi, akwai problem da oga da wa'annan duk yadda aka yi.
Wai wa'annan?
Eh.
Kanwar babarsa ce.
Na baba.
Kai, dakata. Ita ce wadda aka yi magana zai auri ƴarta kafin ya tafi birni.
Ita wannan yar kubulbular ita da ya aure da? Ai lalle. Yanzu ya yi hand over.
To ka san shekarar su nawa tare?
Ina ya to ya wannan an yi aure wannan ya rasa arzikinsa, ya rasa aikinsa. Billahi da zai yanzu yar Alhaji zai aura.
Haka na je na faɗa a gida.
Wallahi ya ma faɗa muku kenan.
Abinda na shi ne ce an daidaita, suka ce ba ruwana.
Yes, bai karya ba. Ba zai aure ta ba.
Wannan abin da kike gani, ba ni da abin da ya fi shi, ke kuma baki da abin da ya fi ni. Wannan aikin da nake yi, idan na bashi, ke ma fa kin bar shi. Duk abin da zai mun daɗi, ke ma fa zai miki.
Haba, ni ai mu da baka kyauta mun ba. Wannan ai sai ya taɓa zumuncin mu da 'yar uwata.
Idan taɓa mana. Wani zumunci ne yake yiwuwa ba kuɗi? Ai wani zumunci sai da kuɗi ake yin sa. Dole a zo a yi zumunci da ke saboda kuɗin. Kuɗin shi ne haɗa zumuncin. Ina wannan ba wani aiki ba ne mai wahala. Ni na yi iyayi na mai ta ci dan mai gari. Gaban ta a gaban tsofaffinta na gaya mata komai. Ragowar aikin ke zaki take shi. Idan mun gama shirye-shiryen biki zaki taho binne. Ba kila ba ƙala ne ma kila ɗin ma a ce kin dawo wannan.
Yanzu a can zan zauna kenan, ni ba na tafi wannan.
Ah!
Amma dai ba ni zan je gaya musu jira ka har bayan shekara 9 ba ko?
Waye zai je gaya mu? Kai ce. Ni abin da na sani, idan Allah ya yi akwai rabon za mu haɗe. To bayan shekara 9 na da ne ta bi da ita.
Gaskiya ni baka kyauta min ba wallahi. Yanzu ni me zan gaya musu saboda Allah mu da.
Ke ku kike da abin da za ki gaya musu ina? Ba abin da in ma kunya su kike ji, to sai ki tura musu yan aike su musu jawabi.
Allah mu da.
Wallahi. Ha?
A mu da. Haka ka zama?
Na wuce haka. Dan ban fito da kuɗi ba ne. Kuma kila wa ƙala ne ma za ki je biki na binni ki dawo. Ya wuce, na wuce haka, ban fito da kuɗi ba ne.
Ai kwantar da hankalinka, na san yadda zan bi da su.
Aha.
Kana ji ko? Ka ce ni ma na tafi birnin shikenan.
Sha Allah. Ai ba ta zan miki mai kyau.
Allah mu da.
Allah ba ta zan miki mai kyau ki je ki tare.
Allah ne ya maka albarka mu da. Ka yau haihuwa ta rana. Haihuwa yau ta rana.
Ba ta zan miki mai kyau ki je ki tare abin ni.
In na tafi birnin ni ma shikenan.
A can zan gina miki bata.
Gaskiya ne.
Aha.
Ikon Allah, ikon Allah.
Ba zan taɓa auren ta ba. Inda Thank you.
Kwarai kuwa, aikin ka yana kyau. Aikin ka yana kyau.
Thank you. Ah, baba. Baba, wannan na wuni.
Lafiya Lafiya kalau.
Lafiya lau. Lafiya lau.
Sannu fa.
Lafiya lau. Lafiya lau. Sannu. Uga, sun san rayuwa. Saboda bayan da Allah baya da ikonsa. Ko da Allah ya sa kafin mu sake waiwayar ƙauyen Allah har ya kin tafi?
Za ka fi gidan uwarka
za
Kwana dai ne idan Rabbi ya so za ya azurta ka. A kwana dai ne idan Rabbi ya so za ya ɗaukaka ka. Kwana dai ne idan lokaci ya yi za a haskaka ka. Ba mai tare maka arziki na ka, babu mai talauta ka.
Buɗe mini butin nuna mata.
To ka idan ka yau za su tallafe ka.
Ikon Allah. Ko a nan za ni. To Ubangiji Allah ya
Amin ya Allah, amin ba, amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah.
Wancan da na baki, na je can Abuja zan kuma turo miki.
Yawa.
Shi kenan, a da lafiya.
Allah ya sa. To baba, mun barki lafiya.
Yawwa.
Mun barki lafiya.
Yawwa.
Mun barki lafiya.
Madalla.
Mun barki lafiya.
To Allah kiyaye.
Amin ya Allah, a ci gaba da mana addu'a.
To.
Ci gaba da mana addu'a ko da Allah Ubangiji ya sa lokacin ki aikin tafi.
Gidan uwarka?
Ya.
Gidan uwarka za ka?
A makota ka.
A gidan uwarka.
A ya bai na bai.
Gidan uwarka.
To Allah ya kiyaye.
Mun yi magana ɗin.
Allah ya kiyaye.
Eh, sai na yi aiki.
Yawwa.
Yawwa.
Kwana dai ne idan Rabbi ya so za ya azurta ka.
Wace hanya ce ne kuwa zan iya bi don in samu miji na gari wanda ba shi da matsala?
Kowane namiji yana da matsala, sai dai ta wani ta fi ta wani.
Ko dai sabon budurwarka ce take kira baka suna gane?
Kowace mace tana son ta yi magana da kai, musamman ma yadda kake juya duniya a hannunka.
Da rikin hakura da ya fi mun daɗi.
Cewa za ki kenan in baki dabarun yadda za ki ki ƙwace mijin wata.
In ba za ki amsa ba, koma inda kika fito ma.
Ni ban gani a aikace ba.
Ba yadda ban yi ba, ko aka fau kuka ce.
Allah kike munafuka! A ce dama abin da kake yi a ofis ɗinka kenan.
Malam, ban san ya zan yi ba.
Kwado ya tsinci kansa a ruwan zafi.
Ba zai taɓa yiwuwa wata ta shigo a cikin gidan nan a matsayin mata aure ba. Ƙarya ne.
Ke kin isa ki hana a raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Ga turare nan na samu miki na tsarin jiki, ki gama abin da kike ki zo ki turare jikinki da shi.
Darasin farko ta tsinci kanta ne a ɗaukar darasi a yayin da ta ɗauki amana da kuma gaskiya ta dinka ƴar uwarta. Kashi ashe ba nan gizo yake sakar ba.
Me Mahmud yake nema a gurin wata? Me tafi ni da shi? Kyau, asali ko menene?
Kawai ka ce za ka ƙara hura wuta ne a gidanka.
Me ne ta ce miki mahaukaciya? Eh, tun da jiki mana hauka a cikin gidan nan.
Darasin farko.
To wallahi tun da kika yi min haka sai na sa kin yi nadaman abin da kika aikata min a cikin gidan nan.
Babu wanda ya isa ya sa a auro wannan yarinyan a kawo ta cikin gidan nan mu zauna da ita wallahi.
Wallahi irin abubuwan da yake aikatawa da Allah zai ɗauki ranki yanzu. Wallahi mu kuma ki daban take.
Ni fa ba abin da na sani wallahi.
Allah gafaratan ƙaryar banza ƙaryar wofi.
Darasin farko.
Yanzu kazan amarci fa suke ci a cikin gidana. Kai ina.
Wallahi idan har furucin sakin Rukayya shine furucin ka na ƙarshe a rayuwanka, wallahi sai ka yi shi.
Wallahi daga yanzu na daina daga mu kowace gaba a cikin ku.
Wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe a cikin gidan nan ba zan jure da kike min a cikin gidan nan.
Ai baki da komai a tsakanin sama da ƙasa, shi yasa kike cewa ta haɗe.
Kai kai kai, dan Allah ku ƙyale min huta mana.
Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki nan muku wannan ƙarshen shirin mai suna Darasin Farko, mashirin shirin Yunusa Ma'azu, kar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, labari Saifullahi Saif. Bada umarni Yasin Awwal.
Wannan daren ya fi kowane dare muhimmanci a rayuwata. Ita kuma ina so wannan daren ya kasance mata dare mafi muni a rayuwanta, wanda ita da kanta za ta ji cewa gunda ta fita ta bar cikin gidan nan da kafanta kafin a fitar da ita.
Darasin farko.
A kwana
Da yariya daga lililo lililo. Ya ki ana farin ciki kuma. What happened?
Daman tun da na ga ya zo da mutane na san haka zai yi min.
Waye ta baki a nan garin? Ga ya mun shi ko waye shi a nan garin, ko waye ubansa a nauzan Najeriya sai ne maganin sa. Kina dabra tafiya ɗakin miji? Mai kuɗi kamar ki?
Mudan shi ya mata haka. Ya ce ya fasa aurenta.
What?
Saboda wanda ya bashi aiki ya ce yarsa zai aura.
Kin tabbata mu da ne ya miki wannan?
Shi ne baba.
A gaban jiya kake?
A gabana fa aka.
Kin tabbata ne ko?
Kwarai da gaske.
Da kuma kokara.
Ko adda.
A ina ka ajiye su?
Hau kan soro ki ɗauko mu.
Kan soro kuma? To ta ina zan hau kan soron?
Kin tabbata da mutane ga miki wannan maganar?
A yanzu ko ka je ma ya riga ya tafi.
Yanzu anya ne masa abin arziki, ni fa ne ni sanar arzikin yaron nan. Kuma a ce mun haka?
Aikin gama ya gama.
Kuma adda ya haƙuri, ya haƙuri, da kuma adda.
A ina ka sa
Ko kwaran kan soro.
Yahaya, Yahaya, gyaran kara ake?
Wallahi aiki muke yi, daga ina haka?
Wallahi in gaya maka gidan su Laura na je. In faɗa maka na tafi da giringidi na tafi ina farin ciki zan mata albishir saboda na ga dawowar mudan. Na so a ce ni na fara mata albishir din na ga mudan. In gaya maka ina zuwa. Wallahi babanta ya ci mutunci na ya kora ni.
To fa, saboda me?
Wai sun ce sai sun tantance duk waɗanda za a yi sabgar bikin Laura da su, sai an tantance su ɗaya bayan ɗaya a cikin abokanai da ƙawaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai ko wannan maganar bikin babu ta.
Kai Yahaya.
A gabana, gaban iyayenta, gaban babarsa, can aure babu shi.
Har a gaban iyayenta?
San me yasa? In mu da ya je ya samu aiki a birni, mai gidansa ya mai sharaɗi kafin ya bashi aiki. Akwai yarsa da take son shi. Ya ce in dai zai aure yarsa to shi kuma zai bashi aiki. An bashi aiki, an bashi mota, za a gina mai gida a birni. Kuma ya amince.
Tabɗi jantar gashi. Lallai akwai wani al'amari da zai faru.
Na me kenan?
Sabida mahaifinta ya gama zarmewa a cikin wannan al'amarin kuma sun riga sun sa rai. Idan kuwa mudan ya riga ya musu haka wallahi bai kyauta ba, akwai matsala. Kai kaga inda yake ta yayatawa a garin nan. Mudan ya dawo za a yi aure, za a yi me za yana ta rashin mutunci fa a cikin karkarar nan. Saboda mudan ya je ya yi kuɗi ya dawo. An kawo shi a zandareriyar mota.
To, duk da haka dai mu da dai bai kyauta ba. Amma Allah ne ya san me zai faru.
Gaskiya mudan ya cuci Ladi.
To shikenan, sai an jima ko.
To shikenan.
Bari in ci gaba da aikin nan.
Salamu alaikum. Baba. Zuwa na yi. Dan Allah, dan Annabi.
Me?
Ku yi haƙuri dan girman Allah. Ba da son raina hakan ta faru ba.
Wani maganar zumunci kuma? Wani zumunci kuma ai tuni ya riga ya bata.
Tuni!
Tabɗi.
Haba, haba uba uba.
Billahi lazi.
Ni na sha nono fa na sake ta kama.
To ta yi mun shanye gaba ɗaya. Wallahi ba dan ina ganin dangantaka ba. Billahi lazi da yanzu na ce miki a gurin nan.
Ka baje ne ka ce wanda na kawo maka hari uba uba?
Ayo ai shi na hango ai. Ai abin na hango kenan. Na rantse da Allah ba dan ina hango wannan dangantakar ba. Da yanzu sai miki tattijan gobe akwatin mutuwa.
Ka yi haƙuri dai mai gida.
Allah ya ba ku haƙuri.
Mun ki haƙura.
Ni dai kun ga dan Allah dan Annabi. Allah ya huci zuciyarku. Ubangiji ya sa muku ruwan sanyi a cikin ranku. Allah ba ku haƙuri.
To ki fita.
Ai ni ba da abin da zan ce.
Duk mutumin zai tada hankalinka, tada hankalin iyalinka. Me amfanin sa a duniya?
Gaskiya ai gara hari da wannan abin da kuka yi mana.
Eh, me amfanin sa? Shege, ki fita. Ki fita ko kuma yanzu nan ki.
A'a.
Maka
Zan dawo in ya fita zan dawo.
Ki da ina. Ai ni zumunci ne da ke har abada.
Allah ba ku haƙuri.
Ki je ki ji ƙarshe ɗin naki ki sha.
Tun da na ga wannan tana kawo abin nan, na san abin nan ba zai yiwu ba. Boka ya fita.
Boka
Wai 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 wai, ran nan suka je shuwarin suka so katon jaki. Da ransa suka haka katon rami. Jaki ne yana kuro kuro haka suka taimaka masa kasa suka turbuɗe shi.
Duk saboda kar ɗanta ya auri yarinya.
Eh! Shegiya, shegu. Allah ya sa sai ana bikin nan. ‘Yan hizba su yi mota uku da kokaraye. Ci ba izini, ta duka a samu wani ƙato lafta mata a ƙirji. Ce waye tashi!
Laure? Na'am. Allah sarki Laure, wallahi na ji abin da ya faru tsakaninki da mudan ban ji daɗi ba.
In abin da ya ga shi ne daidai shi kenan.
Wallahi na ji labari, mudan ya miki shigo shigo za ba zurfi, mudan ya ha'ince ki. Abin da na yi ta ƙoƙarin daman Lauran an karar da ke kenan. Samarin nan namu na karkara idan suka je birni suka samu jarmiya, ba kasafai suka fiye dawowa ko da da ranar auren su su waiwayi ta ƙauye ba.
Shikenan. Abin da ya mun daidai ne Allah ya masa. In ma ba daidai ba ne Allah ya masa.
Haka ne wallahi Laure, Allah Ubangiji ya canza miki murna mafi alkhairi, shi yayi asara. Wallahi shi yayi asara, mai bi ma dunari ya je ya ɗauko.
Bari dai Larai, kawai dai ba a tona.
Allah dai ya kiyaye gaba Laure, Allah ya baki wanda ya fi shi.
Amin, na gode. To shikenan, to shikenan.
Ni ina mamakin wannan al'amari. An yi magana ta wuce. Amma sai kuka yi wani jungun jungun kamar wanda na ce lahira zan tafi.
Mai gida, yin hakan ya zama dole. Allah ya kiyaye hanya.
Baba, dan Allah ina so ka min wani alƙawari.
Na?
In ka je birni ka haɗu da mudan, dan Allah kar ka masa magana, kar ma ka bi ta kansa.
Yarinya kenan. Ai birni faɗi ne da ita. Idan ba mutum ne ya ɗauke kai kai ka inda yake ba, sai ku gama rayuwar ku kaf baka san wani ina cikin birni ba, sai dan Allah ne ya haɗa ku da shi. Yanzu kasuwar Sabon Gari inda ake ba mu labari, faɗinta ya kai kilomita 3000. Ina za ka san cewa wanda yake gabar ya san inda yake yamma? A
Ita ainihin ta kenan, in ka gan shi dai ka ci mutuncinsa.
Wato ni na fahimci ku burin ku in na haɗu da mudan kike ta mai rigar mutunci.
Tabbas baba, haka nake.
Kar ku ji komai. Kar ku ji komai, ku tuna hankali. Zan maganin sa.
Allah ya kiyaye hanya. Allah ya tsare.
Ai yarinya ita binni da ita ana cewa binni binni. Ai faɗin da ita. Yanzu na Ɗorayi ba Ɗorayi. To dukkan in kina zuwa garin Ɗorayi, duk ɗorawa ce a gari. A cikin masarautu duk ɗorawa ce.
To Allah ya kiyaye.
Duk wanda ya
Bauba, eh? Wato abin da nake so da kai.
Eh.
Daga nan za mu tsaya.
To.
Nan ɗin nan.
Eh. To.
Ni ya kamata na kai ka gidan Alhaji domin na gabatar da kai.
Eh.
Ko ba haka ba?
Eh.
To amma Allah da ikonsa, saboda uzurin nan da nake da shi, zan ƙyale ka sai in ma kwatance, na san zaka iya ganewa.
A ganewa kai, haba, ka ce bako insha Allah.
Yawwa, in ka miƙe wannan hanyar sai kai kwana dama.
Dama.
Idan ka tafi zaka ga wani gida ya fi kowa kyau a layin.
Madalla.
Kuma gate ɗinsa.
Ƙofar gidan kenan.
Eh, ƙofar gidan. An yi design ɗinsa, wato an zana shi kamar da karan gado.
Ya fi kowane da tsari.
Ya fi kowanne tsari.
An gama.
Yawwa.
An gama.
To saboda haka nan ne gidan Alhaji. Idan ka je sai ka ce ni na turo ka, sai ka yi bayani duk kuma abin da ake ciki zan ji.
Na gode wallahi.
Da Allah da Annaba a riƙe amana. A kiyaye.
Haba, haba ya wale.
Eh.
Haba ya wale. Mu tashi tare, mu sha mu tare. In ci mutuncin ka. Ai na tashi ci kaina. Ai zumunci ai abu riko ne.
Madalla.
In na tona kai na asiri, ai in na tona maka asiri, ai kana tona asiri.
Gaskiya ne.
Haba, haba.
Yawwa.
Allah ya sauke.
Uba uba uba.
Sai ka ji ni.
Aha.
Yawwa.
Ai halinka na sani ne. Kar ka zo kai mana shashanci.
Kai. Waye nan? Waye nan?
Ni ne.
Ya za ka zo kana ta buga ƙofa haka?
Eh, bako ne ne.
Bako?
Eh.
Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara?
Eh, garin wuta da injin fitila.
To wa kake nema?
Alhaji Yawale. Ya sani na san shi.
Yawale?
Eh.
To amma yaya walan bai zo da kai ba, ya tura ka kai kadai zara gindinka?
Eh, kamar an yagun daga baki.
To ai shine fa.
Kamar an yagun daga bakin kura ku?
Wallahi.
Ina ruwan ayagi.
To haka ya ne?
Ya sana na.
Shi Alhaji ya walan ya bai to da kai ba, ya turo ka kai kadai kamar
Haka kan ganin ku kamar an fi gun daga bakin kura ku?
Eh mana.
Dan uwansa ne ni. Ya san wallahi.
A hakan?
Yi alquran.
Yanzu kana nufin Alhaji ya san ka?
Yi wallahi. Ina ruwan ayagi. Ko kuwa?
Waya ne?
A gani? Ina ruwan warure. Kaji na ciki?
Eh, yana. To mu je shago. Dan shiga hakan.
To madalla.
Ai, ya kake neman?
Ai ne abu ne mai mamaki. Ko ba ne mata haka, amma kaga wannan ita kawai.
Mai gadi. Bismillah, zo mana.
Alhaji, barka da.
Kana lafiya?
Lafiya.
Ya aikin?
To alhamdulillah.
To madalla. Wato wannan shine uba uba. Eh, in baka manta ba, kwanaki dama na faɗa maka cewa zan nemo wani sabon mai gadi, kai kuma za a sauya maka aiki. To wannan yanzu shine sabon mai gadin gidan nan.
Abin ya zo ke.
Eh, abin ya zo. Shine sabon mai gadin gidan nan. Saboda haka sai ka je duk wani abu na harkan gadi sai kai masa handin over. Kai kuma an sauya maka aiki, ka koma ban ruwa na fulawoyi.
Ai daman tun farkon zuwansa na ga yana barbarar.
Kai ka kusan waye? Ni ne fa chief security ne nan gidan, the chief security and the People Redemption Party.
To dai ai dai kayi.
To a shi ne a ga muka bayani ai. Shi security kullum yana buƙatar ya ji open abubuwa, ko ba gaskiya ba?
Gentle and ladies man, our business is a busy.
A mudan wannan turancin nan naka ai ya musu tsauri da yawa, kaɗan sassauta musu ma.
Eh, ina so in san su turawan na ina ne kuma wani turanci suke ji. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge it. Right?
Quite, we didn't get you right. But let us start from where do we stop last time, okay?
Simplicity. Mai gadi!
Dan Allah bakin na a samu musu lemo mana.
To, an gama.
Sorry, please, Getman.
Yes.
Please, what did Alhaji say?
I already said I should go and find something for you.
Please, Mr. Gedman.
Okay.
Before you leave,
Okay.
can we have a conversation about Alhaji's business?
Alhaji wato cewa suka yi kafin tafi za su a nan tattauna, suna sa tattauna magana ta business tsakanin kai da su da mu baki ɗaya. Kai da su.
Alhaji, ina da matsalar juyawa ciki, zan je bayi. Gate man? How about this time, like this time around, nothing completed building?
Wallahi ba ruwa. An shege a nan.
Me suke cewa ne?
Alhaji cewa iwai mu a zauna a tattauna maganar business.
Wai dan Allah tsaya, dama kana jin turanci?
Alhaji, ai zuwa nan Ingila na farko a 1455.
Tashi.
To Alhaji. What? 1977 Alhaji. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran ne Ingila baki da baki. Wani ɗakin ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi baki. Muka yi magana baki da baki da ita.
Na shiga na gyara mata wannan kula.
To, bismillah.
To, Alhaji sai you should go ahead.
Thank you.
Yeah.
What we are about here is to have an mature conversation between Alhaji and us.
Alhaji suka ce abin da ya kawo su nan maganar a business ne. Suna son su ji daga bakinka, ku yi tattauna, ka fahimci su, su fahimci ka.
To, na'am.
Eh.
To, bismillah.
Yawa, to. Ka gani ko? Ka fara higa na gari na ɗaya, ka fara higa na biyu, to ga na uku. Ai baka ga komai ba, baka ga jafa'i ba, baka ga kata'i ba, baka ga hargitsin rayuwa ba. In dai zaka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Tun da na gan shi a gidan nan, tun da na gan shi a cikin gidan nan, na san cewa ba Allah da manzan Allah ya kashi gidan nan ba, ni ne nan na kawo shi don ya kasara.
Alhamdulillah, ka gano, na ji daɗi da ka gano.
Kuma na san cewa haushin na rabu da yarsa shi ya jawo wannan matsala.
Ya shi ne yawa ya jawo matsala.
Kuma lallai lallai uba uba sai na tabbatar masa da cewa da fa auduga ake yin zare, ba fa da zare ake auduga.
Ga mai hankali kenan.
Amma lallai dan fulla zai ce yayi asarar kwastomomi.
A to ko yau rabon mai mu je mu sai nama ai.
Mun daɗe ba mu sai nama.
Wallahi gaba Mu muke mai ciniki.
Kaga dama mu muke mai ciniki. Yanzu Al'ayoyi sun nuna daidai ya koma Gombe da zama.
Yawa.
Ya ci gaba da waƙa shi.
Ko waƙa dan ahiralle.
Eh.
Waƙa dan ahiralle.
Higa gona yan ayaran nan kuma za ta iya damai da fa'i.
Za ta iya ja da fa'i.
Dan za su riƙe dan iska.
Wallahi ha. Can na je ba mu tafi da kai ba, na kewaya wajen namu sai na ji iya. Mai turare, mai turare, mai turare.
Ta higa uku.
Ai ko zai higa uku.
Na ce masa kaga gahin nan, Umma fa ta ce ka aske gahin nan fa.
To.
Salamu alaikum.
Eh, wai wai wallahi kuwa. To, a ba komai na ƙara so.
To sweet, ga nan zuwa.
Thank you. Ko Allah. Ka ji har an canza mun suna sweet.
Nan da komai ya
Kwana da yini, kwana da yini, kwana da yini. Kwana da yini, kwana da yini za ka yo arziki ba mai tokare ka.
Security kar a biya rufe.
Kwana da yini, komai lokaci idan rabu ya su sai kayi. Kwana da yini, komai zamani idan rabu ya aminta.
Ah, my zunti. Thank you. Ai gaba ɗaya ni duk a lissafi na na zata duk rabin gidajen layin naku arna ne. Can da na ji an kira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ce to a ka ce layi ne wanda zan fara ba da ƙarfi a zuwansa. Tun hauwa kaiwa da kawowa.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Hau komai da komai.
Komai lafiya.
To na gode wa Allah da na zo zan fahimtar da ke waye ni, daga ina nake, dan waye ni, dan wane gida ne, me sana'ata, me sana'ar ubana.
Masha Allah.
A da farko dai kar ki razana, kar ki razana, shi arziki nufin Allah ne. Allah ne ke badawa, Allah ne ke hanawa. To babana dai matuƙin jirgin sama ne, shi yake tuƙi su Mariya Dangote. Duk wani babba da kika sani a Najeriya, babana shi yake tuƙa shi.
Ce na kusa fasowa gari.
Wayyo Allah. I'm sorry to say. Da Allah ya sunan mahaifinki?
Malam Bala ne lawahi.
Malam Bala mai lawahi. In Allah da to zai da Alhaji Balansi. Kar ki damu, ki tsaye da hankalinki waje ɗaya. Yadda kika nuna min ƙauna ne ma na nuna miki lalle dan halak ne ni. Duk wata wuyan Allah da za ta ƙare ta ɓangaren ku.
Alhamdulillah.
Ah, ki gode Allah. Ki gode Allah ai shi.
Ina farin cikin haɗuwa da
Ki saki ranki ke kanki, kin zo gidan arziki, za ki ci arziki, wani naki ma zai huta. In Allah da dan na san ba mamaki A rayuwa.
Ilu.
A kwana da ne idan Rabu ya so za ya ɗaukaka ka. Kwana ne idan lokaci ya yi za a haska ka. Ba mai tare maka arziki na ka, babu mai talauta ka. Kayo gaskiya lamarin ka, idan kayo za su tallafe ka. Kayo adalci a rayuwarka, kar kayo cutar kanka. Kwana da yini, kwana da yini, kwana da yini, kwana da yini za ka yo arziki, ba mai tokare ka. Komai lokaci idan Rabu ya so sai ka yi. Komai zamani idan Rabu ya amince za ka yi. Idan lokacin ka yayi ba mai hana ka sai ka yi. Ba mai tokare maka arzikin ka, dole sai ka yi. Ba mai tokare maka samu naka, dole sai ka yi. Komai lokaci ne Allahu mai zamani. Komai zamani ne Allahu mai lokaci.